Kullum kana satan wayan mutane kana sayarwa, haka kana gani haka zaka dawama? Kana gani haka zaka ci gaba da rayuwa haka kawai? Kai ma ka san ba zai yi ba. Ai akwai lokacin da zai zo satan ma ba zai yi ba. Ko aka ce kai sata, kana gani ba kai satan ba, ko baka san sanda zaka mutu ba. Waya mai tsada a sace kuma a ji a sayar da arha, a sha ƙwaya a wuce. Yau ma haka, gobe haka mutum zai rayu. Cikin wata da ka sace wayo guda 10, wani 100,000, wani 200,000, ka ji ka sayar a banza, ka raba masu wayan da wayarsu, kai kuma wayan ba ta maka amfani ba. Ko sisi ba ka da shi bayan sati ɗaya, bayan kwana 2, duk kuɗin babu. Kuɗin haram ba albarka. Kai ba karatu ba, kai ba addini ba, kai ba rayuwa kyakkyawa ba, kai ba sana'a ba. Me amfanin ka wannan duniya? Me za ka ji? Ina za ka ji ne? Kuma kana ganin haka za ka dawama? Haka kana ganin haka za ka dawama? Ko wanda kuma kake satan wayansu, duk kullum sun yi mummunan addu'a kan ka fa. Duk wanda ka saci wayarsa, kaɗan ne wanda zai huci zuciyarsa ya ce Allah ya gafarta masa ko Allah ya sa ya tuba, kaɗan ne. Sai dai a ce Allah ya tsine masa, Allah ya hallaka shi. Addu'o'i za a yi, sai ka ƙara lalacewa, kana ƙara lalace, ba kwanciyar hankali. Sannan za ka yi sata hankalinka a tashe don kar a kama ka. Za ka je ka siyar hankalinka a tashe don kar a gane ka. Bayan ka siyar ma ka kashe gudun makana tunani karfa a bi sawu a zo a kama ka. Ba kwanciyar hankali, kana cikin azaba. Tun makafin azaba ta lahira, rayuwar ta kama rayuwa ce ta azaba aiko. Firgici akan firgici, tsoro akan tsoro, tsoro akan tsoro. Me yasa ka zaka wahal da kanka? Ina ma a ce inda ka yi satan ka tara kuɗi, ka gina gidaje, kana da manya-manyan motoci, Allah akalla ce ka ji daɗin duniya kafin azaba ta lahira. To amma wahala, abinci da kyar, sha da kyar, amma kullum sai kun yi wannan sata. Ina amfaninsa? Mutum ya zo ya saci takalma a masallaci, mutane sun zo sallah don a rage zunubi a samu lada, mutum sai zo shiga cikin masallaci ya yi sallah tare da jama'a kuma ba ya kwashi takalman mutane ya tafiyarsa. To matsala ce ta rashin tarbiyya. Inda mutum zai fahimci me yasa ya zo duniya kuma me ƙarshensa, inda mutum zai tuna wannan, ai ba zai yi waɗannan al'amura ba.